Me sunan ki dai shan
Fatima Sani Ƙaura.
Ke Ƙauran Namoda ce?
Eh.
Wace shiya to a Ƙaura?
Bakin kasuwa.
Wai? Bakin kasuwa.
Eh.
To 'yan sanda sun kama ki.
Eh.
Shekara ki nawa?
Shekara ta 30.
Ki buɗe muryan ki, ba su jinki.
Shekara ta 30 ne.
To gashi 'yan sanda sun kama ki.
Eh.
Akan wani laifi ne sun kama ki?
Sun kama ni akan zuwa an so kaya.
Waɗannan irin kaya?
Bullet.
Menene bullet?
Ammunition.
Na bindiga kenan?
Eh.
To guda nawa ke amso?
Na farko dai abin da yake faruwa da rayuwar Fatima tun da farko har zuwa ƙarshe zan karanta.
A'a, ba shi muke so ba. Eh, ba shi muke so ba.
Ta.
Bindigogi.
Ta.
Guda nawa, so nawa kika karɓo bindigogi?
Na farko mun je an anso.
Wace iri aka amso?
Ƙwara ɗaya ce.
Me sunanta?
Bindiga.
Me sunanta?
AK.
Eh, daga ina, daga wani wuri kuka karɓo ta?
Daga Lantan ne.
Jihar ina?
Jihar Nasarawa ne.
Lantan?
Ko ba jihar Nasarawa ba.
A tambayar ki nake yi, ai ni ban sani ba.
To ni wallahi ban san kowane yanki ba ne, amma a Lantan ne.
To ƙwara nawa ce kuka karɓo?
Ƙwara ɗaya ce.
Ina kun ka kawo ta?
Aka kawo ta anan cikin Gusau ne.
Gusau?
Eh.
Wa kun ka kawo ma?
Da aka zo da motar aka ajiye.
Wa kuka kawo ma?
Lawali ne ya aiko wani Bahaushe ya an san mashi.
To ɗaya kenan. Sannan na biyu fa?
Na biyu kuma aka je aka anso wannan bindiga biyu ne.
To me sunan su suma?
Abin nan AK.
Guda biyu.
Eh.
Su kuma a ina aka karɓo su?
Su kuma an karɓo su a Lafiya ne.
Duk ta ina? Ta wace jiha?
Ta Kyana ne.
Eh?
Ta Kyana ne.
Wace jiha, wace jiha?
Jihar Nasarawa ne.
To sai kun ka kawo a ina?
Muka kawo su a gefen Gusau ne.
A gefen Gusau.
Eh.
To su ammunition guda nawa kuka taɓa ɗaukowa?
To wallahi wannan ba a ƙirga ba, ban san ko nawa ne ba. Wancan kuma Na farko din yana cikin wani ambulan na ƙarfe.
Na farko dai. Ƙwara nawa ne aka ce miki?
Shi direban da aka zo nan ya faɗa ya ce ƙwara 1000 ne, amma in ba da haka ba ni ban san ko ƙwara nawa ba ne saboda ba ban ganin shi ba.
To okay, to ƙwara 1000 ne kenan ko?
Eh.
To su kuma wannan da aka kama ki da su ƙwara nawa?
Wallahi wannan ban san ko nawa ne ba.
To su kuma a ina za ma za ka kai su?
Su ne aka je da su ɗin ta ƙauyen Wanke. Wanke ne aka je da su, ana zuwa ya ɗauki wannan bindiga a buhu sai ya ba su.
To ina zuwa. Wa an ka kai ma, wa za a kai ma waɗannan?
Lawali ne.
Shi Lawali ɓarawon daji ne?
Eh.
A cikin wani daji yake zaune?
A cikin dajin ɗin abin nan Wanke.
To ke yanzu duk wannan kasuwancin da kike na karɓo masu bindigogi kina kawo musu, nawa nawa aka taɓa baki?
A farko dai sun baka da kuɗi 350,000, suka ce ya bani 50,000. Ya bani, eh, ya bani 50,000. Bayan ya iso gida sai ya ce kuɗin shi ba su cika ba. Sun ce in tura mashi da wannan 50,000 ɗin za su turo mani. Sai na tura mashi da 50,000. Daga nan ba su sake kira na ba ko ba su turo mani ba. Wannan kuma na biyu da aka je aka kai sun baka da kuɗi ɗaura ga leda sai ɗora akan jikka hannuna da aji cikin mota. To su kan ban san ko nawa ne ba fi sibilallahi.
Shi wanga na nawa aka ce za a baki in kin kawo?
Ba su faɗa su ce kaza za su ba, amma ga wancan kawai sun ce ban 50,000 kuma haka ta faru.
To ke wa ya haɗa ki da wannan kasuwanci?
Ba wani ne ya haɗa ni da shi ba. Abin da yake faruwa na farko, barayi ne sun kashe mijina na farko kenan abin da ya fara faruwa. Aka koma aka yi kinafin ɗina wata 4 kenan. An ka ɗauke ni. Da aka an so ni layin da suka bakka ni sai mahaifina ce in yadda shi in canza layi. Na canza layi. To a hakan sai wani ranar kasuwa ran Litinin na shiga kasuwar Ƙaura wurin 'yan yadi ina sayan yadi. Sai kawai sai ya ce min Fatima, sai na juya haka na ce wane ne? Sai ya ce baki gane ba, na ce, ya ce Fatima ba ke ba ce Fatima, na ce ni ce Fatima. Ya ce mata Usaini ko? Na ce i ne ce. Ya ce oke to shikenan ba ni lamba waya ki, na ce gaskiya ban da waya. Ya ce kina da waya? Na ce ban da waya. Haka ya tafi shi ni ma na tafi. Bayan na fita cikin kasuwa sai ya kira ni.
To shi ina zuwa. Shi kin san shi?
Shi wannan ɗin ban san shi ba.
To ina yace maki ya san ki?
Eh, an koya maka inda ya ce ya sani.
To faɗa mun.
Sai ya ce mani da ya kira waya ta, sai ni ɗaga, ni sallama, ni cewa ne, sai ce ni ne wanda ki gani yanzu, kin ce baki sani ba. Na ce, ya ce ba za ki sani ba, lokacin da aka yi kina fiɗin ki ba wannan zuwa da rufaffen fuska ba. Na ce eh. Ya ce to ni ne wanda na ce rana ta rana ka a doke ku.
To Ina zuwa, ina zuwa.
Ni ce to shi kenan.
Kin riga kin gane cewa waɗanda suka yi kidnapping naki ne?
Eh.
Kuma yana cikin gari?
Eh.
To ke miki a To miki a me ki, wani mataki kika ɗauka?
Yana zuwa a wurin da. Gaskiya ban ɗau matakin komai ba.
To Kin gani wannan yanzu babu wanda zai yarda da cewa ba tare kike da su ba.
Fi sabilillahi.
Dan tunda hakin riga kin gane cewa ga wanda aka yi kidnapping naki tare da shi, kuma yana zuwa ba ɗaya ba ba biyu ba, ba ki taɓa zuwa kika faɗa ma jami'an 'yan sanda ko jami'an tsaro cewa wannan yana cikin wanda suka yi kidnapping ɗina ba don a kama shi ba. Sannan hakika zo kina taimaka musu wurin karɓo musu bindigogi da harsasai kina kawo musu. To duk labarin da za ki ba mutane da masu saurare da masu kallon ki, babu wanda zai yarda da wata labarin nan. So saboda haka a yan jarida ina fahimta, eh? Ne? A'a, ba komai, ta je ta zauna. Ai.